Da farko 'yan Tijjaniya, kafin kunna muku naku bidiyon, gani na iso, gani na iso. An ce 'yan Tijjaniya kuna ta nema na, ina Ghana, bana Najeriya. An ce kuna ta nema na, kuna cewa in ya isa ya dawo Najeriya, in ya isa mana ya dawo Najeriya. To gani na iso, kun ga mimbari na nan. Gani na iso, ga mimbari na. Gani nan ina cikin Najeriya. Ga hulata, kun ga ai a Najeriya nake, da ka gani ai kaga a Najeriya ko? To gani na dawo ina Najeriya. Wannan abu na farko kenan. To abu na biyu, ga saƙonku cikin gaggawa.
Banza kai ɗin banza kai ɗin wofi. Aka hukunta ɗan asali a cikin jihar Kano, ballantana kai bako da ko a garin da aka haife ka ba za a karɓe ka ba. Kana ganin 'yan yaran da suke maka ihu, 'ya'yanmu za mu turo su zane ku wallahi. Da suke maka ihu, 'ya'yanmu za mu turo su zane ku wallahi. Kar ku ɗauka muna ganin wai za ku mana barazana don mun san cewa ku 'yan ta'adda ne. Babu abin da ya shafe mu da ku akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba ma tunanin rayuwar mu, ba ma tunanin rayuwar mu, kai ba ma kallon rayuwar mu akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ina ma take? An ce kayi abu, ka fito ka zagi manzon Allah, kuma ka zo kana kame kame, ka gudu Saudiya, ka gudu Kaduna, ka gudu Zaria, ka je Jos, ka gudu Ghana, kuma yanzu kotu ta kira ka, ka zo ka ce baka yadda. Wai har kana aikawa a ce za a yi denying ɗan zuwa kama ka. Uban ka wane ne Lawan? Ni mutumin da yake cewa wai wani ɗan izala ya fi ƙarfin gwamnati, ni mamakin shi nake yi, mamakin shi nake wallahi. Mutane ba su san me ake kira da gwamnati ba, musamman gwamnatin mutanen arziki ta masoya manzan Allah irin gwamnatin jihar Kano. Kun ɗauka da aka yi shiru kun fi ƙarfin gwamnati ne? Wai har wani ɗan iska mai gemu buzu buzu uban daba ya fito yana cewa gabaki ɗayansu akan fahimtar Lawan suke. Don uban mutum a cikin ku.
To
ku faɗa, ku furta irin abin da Lawan ya furta. Wallahi sai mun bi ku gida gida mun muku yankan rago in ma ba a ɗauki mataki akan ku ba.
To, ‘yan Tijjaniya, kana zancen Malam Lawan Triumph, kana zancen Malam Lawan Triumph, kana cewa abin da ya faɗa a maimaita mana. To ni tun yaushe na maimaita? Ni kun manta ‘yan Tijjaniya har Allah ya isa ne muku, na ce Allah ya isa na idan aka kai ƙaran Malam Lawan ba ku sa da ni ba, na ce Allah ya isa. Na tsine muku albarka ‘yan Tijjaniya, na ce in ba ku haɗa da ni ba, kun manta? Sannan kai wannan ƙaramin ɗan iska ɗan Tijjaniya da kake magana turo yara, wannan magana ta fi ƙarfin yara. Kar ka turo yara ka jawa yara bala'i. Amma tunda kana zancen ta'addanci, za ku haura gidan mutane ku yanka. To idan kun fasa, ba kwa ƙaunar Allah. Idan kuka fasa haura gidan mutane ku yanka su, tunda ku 'yan Tijaniya dama ba a koya muku tattaunawa da hujja da dalili ba. Abin da aka koya muku shine ta'addanci da barazana. To ai shi yasa nake sanar da ku cewa ga na a Najeriya. Ka gane? Ina so ku gane 'yan Tijaniya, da ku da tsumma, billahi allazi la ilaha illa huwa, ba ku da bambanci. 'Yan iskan gari muke kallon ku. Ba ku da wata kima, ku da tsumma da komai iri ɗaya ne. Wallahi ba ku da wannan. Ba ma fargabar wani mushiriki ɗan iska mai bautar shehunnai. Wallahi tallahi ba ma fargabar ku. Ku ɗin banza. Idan mutum ya fasa baya ƙaunar ubansa. Ka gane? Kai musamman wannan yaron mara kunya, maganarsa ta fusata ni. Ta fusata ni, yayi maganganu na rashin kunya sosai. Za mu sa yara, za mu hauro gidan mutum mu yanka shi.
To dama me ya rage muku ne, 'yan Tijjaniya? In ta ɓangaren hujja ne da dalili, an gama ka da ku. An kun ce a zo a tutsiye mutum, in ya isa ya karanta a littafi ya nuna. An ɗau littafin an karanta an nuna. To uban me zai ya rage muku dama idan ba wannan maganganu na ta'addanci ba? Me za ku iya faɗa idan ba maganganu na ta'addanci ba? Ni dai ina gaya muku, billahi lazi la ilaha illa huwa, ina sanarwa. Ka kuskura, ka kuskura ka shigo 18 ɗina. Kun gane? Ka kuskura ka shigo 18 ɗina, to billahi lazi la ilaha illa huwa, uwarka sai dai ta haifi wani. Ka shigo 18 ɗina, duk abin da ya faru, wallahi tallahi ba ruwana. Ka kuskura ɗan Tijjaniya rawar kai ya ɗauke shi, ya ga waɗannan, ya ji irin waɗannan wasiyoyin na cewa yanzu su matakin da za su ɗauka shine za su yi ta'addanci ga malaman sunna, duk wanda yake karantar da tauhidi za su kawo bayansa ta hanyar za su yi masa ta'addanci ko za su yanka shi. Billahi allazi la ilaha illa huwa, ka shigo 18 ɗina, wannan kai ka jawo kanka. Na faɗa, ina faɗa ne a duniya don ta zama sanarwa. Ka shigo 18 ɗina, duk abin da ya faru gare ka, wallahi kai ka ja. Saboda ni ba jaki ba ne. Kuma dukkanin shari'a da ka sani, daga kan shari'ar Allah har kan shari'ar mashayan giya, constitution kenan, daga shari'ar Allah da ta sauka daga sama har shari'ar mashayan giya 'yan kwalba, duka sun yadda cewa lokacin da aka shigo 18 ɗinka, aka hauro katangarka, duk matakin da ka ɗauka wannan babu wani abu da yake biyowa baya. Duk lokacin da aka shigo 18 ɗinka da kaga da irin wannan, irin waɗannan maganganun, to billahi lazi la ilaha illa huwa, sanarwa ce. Hadha bayanun linnasi, hadha bayanun linnasi. Kuka kuskura kuka yi irin wannan magana da sai dai a zance, duk inda ka ganni ma, wallahi tallahi ka sani, ai mu ba mahaukata ba ne. Ta ɓangaren hujja da dalili, duniya shaida ce mun ci ubanku, wallahi tallahi. Ta ɓangaren hujja da dalili, mu ba sa'anninku ba ne. Jama'a sun gani yadda muke kafa hujja da Ƙur'ani da hadisi, ƙala Allahu, ƙala Rasuluhu. To idan zafin kan nema da ta'addanci, za ku hauro gida, za ku kashe wane, za ku yanka wane, irin waɗannan maganganu na ta'addanci, to in kun fasa ba ku ƙaunar Allah. Kun gane, 'yan Tijjaniya?
Yadda gwamnati ta yi shiru, mu mallam ba muka yi maga menene abin da za a yi. Ai ba a isa hukunta Lawan ba ai.
Wace ma gwamnati ta yi shiru? Wace ma gwamnati ta yi shiru? Gwamnati ta ɗau mataki, gwamnati ta tada kwamiti, kwamitin shura, ta ce a zo a zauna da shi ya yi jawabi, ya yi jawabi kan maganganunsa, kuma ya yi jawabi na ilimi, ya fara ma da littattafanku. Littattafanku ma na cikin gida na ɗariƙar Tijjaniya da su ya fara. Ina ba da muna fahimta. To kaga me gwamnati kake so ta yi maka sama da wannan? Me gwamnati za ta yi maka sama da wannan? Eh? Me gwamnati za ta yi ma ɗan Tijjaniya mahaukaci da ƙiƙi? Jahilan banza, jahilan wofi.
Lawan Triumph ne abin da za a yi. Ai ba a isa hukunta Lawan ba, ai Lawan Turamol ya fi ƙarfin a hukunta shi. Na rantse da girman Allah, bari in muku kat. Bilal ko Sunusi Lamido Sunusi ya ci mutuncin manzon Allah a cikin Kano, sai mun taka.
Kaji jaki, kaji jaki ɗan Tijjaniya, kaji jaki. Kai da ake neman ka ka zo ka faɗi ina ne cin mutuncin manzon Allah ɗin. An ɗebo shehunnanka gaba ɗaya da wani mataccen tsoho kwamushashe, wai shine Ibnu Taymiyya ɗin Tijjaniya, an ɗauko shi ko littafin ma bai sani ba, yana shirme ana gyara masa. Abin da Lawan ɗin ma ilimi ya dinga bawa malamanka. Jakai marasa tunani. Wai akan darajar manzon Allah, zo ka nuna a ilmance, ka tabbatar wa duniya cewa abin da kake faɗa gaskiya ne, an taɓa darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To in taɓa darajar manzon Allah ne, kai da za a fara da wannan, ga wannan shege, ga wannan la'antaccen Allah, ga wannan la'antaccen Allah mai cewa manzon Allah ya haihu babu aure.
Ga wannan tsinannen Allah, gashi wannan mai idanuwa, gashi da yake cewa manzon Allah ya haihu babu aure. Ka gane? Da haka idan zancen za abin nan, ai ku 'yan Tijjaniya ku ne za a fara gamawa da ku anan. Ai ku kotu za ta fara kamawa. Ai abin da ake buƙata kai ɗan Tijjaniya, abin da za ka fara yi, zo ka tabbatarwa da duniya cewa eh, an yi ɓatanci ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, cewa abin da Malam Lawan Triumph ya faɗa sunansa ɓatanci ga manzon Allah. Zo ka tabbatar, zo ka tabbatar. Amma tsagera ɗan iska mara kunya, ai sai dai ku yi a social media ɗin. Amma waɗannan maganganun da kake faɗa, zo ka yi sa aikace mana. Idan ka cika mara kunya, idan ka cika tsagera, zo ka yi waɗannan abubuwan a aikace da kake faɗa. Za ku haura, billahi allazi la ilaha illa ka hauro, zo ka hauro gidana, zo ka hauro min gida ka gani. Ina ba ka fahimce ni, zo ka hauro. Ai ko ƙananan 'yan iska ne ta ilimi an kada ku, ko to kunna turo jahilai kuma suna barazana za su yi ta'addanci a abin nan, a social media. To me ya rage, me ya rage muku 'yan Tijjaniya?
Karewa dai kenan. Kat kenan karewa. A gabanmu, a gaban ku aka hukunta Abdul Jabbar, yanzu haka yana gidan kaso. Ballantana wani Lawan Tiramol, ka san dai tsakanin Rawal Tiramol da Sheikh Malam Abdul Jabbar kamar da akwai da babu ne. To Abdul Jabbar yana gidan kaso. Dan uban mutum. Wai hau wani ɗan kai waye ne wai? Lawan, kai waye ne? Ai lokacin Allah shi kaɗai ne, inna wa'adallahi haka kai baka da wani lokacin da kai iskanci kai ƙyale ka kawai aka yi. Amma billahi alladhi sai ka je ka ansa query. Waɗannan abubuwan da ka faɗa sai ka je ka nuna wa kotu inda suke a cikin karantarwar ku.
Kai wannan wai a ina wannan ɗan Tijjaniyan yake? Ai an wuce wannan. An nuna inda suke, suna nan cikin har littattafan Tijjaniya. Kai da aka fara da littattafan su Kairaj, daga nan fa aka fara fito da maganganun da Lawan ɗin ya faɗa. Cewa har arna ana haifarsu da kaciya, daga littattafan fa 'yan Tijjaniya aka fara nunawa. Da haka wannan baya daga cikin mu'jizat ɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, domin har arna ma ana haifarsu da kaciya. Cewa an haifi mutum da kwalli, wannan baya cikin mu'jizar manzon Allah, dan har tinkiya, akuya ana haifarta da kwalli. Ba wannan ce maganar Malam Lawan ba? Yanzu wannan magana ita ce abin tada jijiyar wuya. Ga tataccen shege yana cewa manzon Allah ya haifi ɗa ba aure. Kuna buga littafin a Kurmi fa naje na siyo. A nan Kurmi fa. Gashi. Kai kana ina? Ai an wuce wannan. Cewa ya zo ya nuna wurin, ai an wuce. An zo an nuna, an wuce wurin. Ka gane jaki ɗan Tijjaniya? Dama kaga mutum a Tijjaniya, ya za a iya kai tunanin yana da hankali ko ya san me yake?
Ta tsinannu makiyan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. In ba rami, me ya kawo rami? Mutum ne bai yi laifi ba. An kai shi kotu, kuma ka zo ka ce kar a yadda a kama ka, kar a yadda a kama ka saboda kai waye? To sai ka
To zo ka kama shi mana. Sai ka zo ka kama shi kai. Ko ba haka ba? Wallahi da bakin ciki za ku mutu 'yan Tijjaniya, in dai Allah bai nuna muku addinin musulunci kun gane ba. Wallahi za ku sha takaici da bakin ciki. Da haka za ku mutu.
Je kotu kuma sai ka ansa tambaya.
Amsa tambaya na nawa? Ni abin da ban gane ba kenan. Wannan ɗan Tijjaniyan a ina yake rayuwa ne? Amsa tambaya na nawa kuma? Na nawa? Wace tambayar kuma banda wacce ya amsa a gaban manya-manyan shehunan tafiyar Tijjaniya? Kai a ina kake ne? Wannan jakin ɗan Tijjaniya ɗin wai a ina yake saboda Allah?
Sai ka je kotu kuma sai ka ansa tambaya, abin da ya kamata a yi maka sai an maka.
Wai shi ya je kotu, ya je ya bada, ya nemi kotu kar ta bari a kama shi, kuma sai an kama ka, sai an gurfanar da kai a gaban kotu.
Sakarai, ai ba shi da ta cewa ma. Waɗannan maganganun kawai yake ta maimaitawa, sai maganar za su yi ta'addanci, za su sa yara su yi kaza. To kar ku fasa, kar ku fasa, kar ku fasa. Eh, ina so ka fahimci magana ta duk yanda ka ga dama, kar ka fasa. Sannan na sanar da ku 'yan Tijjaniya, kar ku ce ba ku sani ba, saboda lokacin da kuka yi ta hayaniya kaza da kaza da kaza, ai an ce Shehu mutumin banza ya cika da diwani. Ina nan akan wannan. Shehu mutumin banza mai cikawa da diwani ya yaɗa shirka da kafirci cikin al'umma. Kuma yanzu na dawo Najeriya, sai me? 'Yan Tijjaniya, 'yan Tijjaniya, wayya na dawo shiru kuma ba ku ƙara tambaya ta ba. Ashe duk ihun da kuke iskanci ne dama, don ku ga bana nan ne, don ku ga bana Najeriya din ne, shine kuka yi ta faman hayaniya wai ya dawo mana in ya isa. To gani, gani, sai me?